Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana shigowar wannan wata na Ramadana mai albarka. Ko shakka babu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ma sahabbai maraba lale da zuwan Ramadana tare da yi musu bishara da ɗimbin rahaman da yake cikinsa. Yana daga cikin abin da ya kamata a matsayinmu na musulmi mu tuna na rahaman da ke cikin wannan wata. Wasu fa wanda mun san su a bara yanzu ba sa nan, Allah ya karɓi rayuwansu. Maimakon su rayu a cikin mu su yi azumi, tuni suna cikin kushewa, suna cikin makwantai na kaburburansu, ba su da komai face abin da suka riga suka aikata. Ashe da ni da ku da Allah ya nuna mana wannan wata, dama ce Allah ya ba mu mu ƙara guzuri, mu kyautata zuwa gare shi, domin mu ma namu ƙarshen yana nan tafe. ‘Yan uwa musulmi, watan Ramadana wata ne kamar yadda muka sani mai albarka. Mu ɗauke shi daga al'ada mu mai da shi ibada. Yana daga cikin ibadu da ake so mu dage mu tsayu a watan Ramadana, yawan karatun Alƙur'ani, halartar wuraren tafsiri, wanda a wannan lokaci musamman yake da tsananin fa'ida, wallahi shine ciyar da dukiya ga mabukata. Al'umma suna cikin buƙata ƙwarai da gaske. Kana da daman da za ka samu ladan azumin musulmin da ya azumi ba tare da shi an rage masa na ladan komai ba, ta hanyar ciyar da shi abinci da zai buɗe baki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan kyauta kamar yadda ya zo a hadisi. Mafi tsananin kyautansa kuwa yana faruwa ne a watan Ramadana. Duba wanda ke gefen ka, ka taimake shi, ka ji kansa. Wallahi kamar yadda kake jin daɗin shigowar wannan wata, wani fa yana cikin fargaba saboda babu. La'alla yana raɓuwa ne da wasu ya ci abinci da rana, yanzu ba a cin abinci da rana. Ka taimaka, ka ba da gudunmuwanka, ka taimaki maƙwabcinka, ka taimaki 'yan uwanka mabukata. Wannan dama ce da za ka iya shiga aljanna da shi. Sannan ka nisanci dukkan wani abu na zunubi, domin watan Ramadana yana koyar da kai haƙuri da barin saɓon Allah. Don haka nan a ko da yaushe idan muna so mu ci riban wannan wata, sai mu aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a ciki. Mu nisanci wata ɗabi'a da muke da ita, wanda za ka tara a farkon wannan wata muna cika wuraren ibadu, amma da watan ya fara nisa sai ka ga muna ja da baya, muna nuna kasala. Alhalin daren Lailatul Qadari a mafi rinjayen magana yana ƙarshen watan Ramadana ne. Ja da baya a lokacin da watan ke ƙarewa sai nuna kamar alamar rashin rabo ga wanda kila bai mai da hankali a cikin ibada ba. Saboda haka ne uwa musulmi, a matsayinka na musulmi Allah ya baka daman da zaka iya amfanan kanka, ka amfanar da wani don ka samu ladan shi. Kai ƙoƙari ya zamto wannan wata kafin ya fita an yanta ka daga azaban wuta, an shigar da kai aljanna gwargwadon daman da Allah ya baka. In Ƙur'ani kaɗai kake iya karantawa, kila kai talaka ne, karanta littafin Allah ka nemi kusanci da shi. In Allah ya baka dukiya, ka taimaki masu rauni da wannan, sai ka samu hanyar shiga aljanna ba tare da tsangwama ba. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, yanda ya nuna mana wannan wata mai albarka, ya nuna mana ƙarshen ta lafiya. Waɗanda suke cikin matsatsi da ƙunci a cikin al'umma musulmi, ya Allah ka yaye musu. Waɗanda suke cikin rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu buƙatan haihuwa, Allah ka ba su haihuwa tare da 'ya'ya na gari. Wanda suka haihu, Allah ka shirya musu. Wanda ya Allah ka karɓi rayuwansu, Allah ka yafe musu, ka kyautata makwancinsu, ka tara mu mu da su a ranar da 'ya'ya ba za su yi amfani ba da dukiya, ka tara mu a gidan ni'ima wanda babu sauran baƙin ciki a bayanta. 'Yan uwa musulmi, mu yi azumin watan Ramadana lafiya. Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu cikin 'yantattu daga wutan azaban wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.